ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu ta cikin wannan tasha tamu ta auratayya, inda muke tattauna akan al'amura da suka shafi aure da kuma amsa tambayoyin da kuke turo mana akan harka auratayya. Yau za mu ci gaba da shirinmu a ɓangare na abubuwan da suke kawo mutuwa aure ko sumansa ko kuma wato rabuwa. Mun tsaya a dalili na shida cikin dalilai guda 60 da muke karantowa a wannan littafi da na wallafa mai suna Me ke kawo mace-macen aure. To daga cikin wannan littafi nake karanto mana dalilan da muka wallafa. Wanda yake son cikakken wannan littafi zai iya shiga cikin website ɗinmu na daurawa.net sai ya download ɗin littafin. To dalili na shida da muka tsaya a kai shine bambancin ilimi, wanda a wancan darasi da ya gabata mun yi bayani akan cewa bambancin ilimi ko bambancin wayewa, idan namiji yana da ilimi da yawa matarsa ba ta da ilimi, ko ita tana da ilimi da yawa shi ba shi da ilimi, ko bambancin ilimin, shi ilimin addini ya ita na zamani ta, ko ita shi na zamani ne ita tana addini ta, ko kuma shi ya san kima ilimi ta bata sani ba, ko ita ta san kima ilimi shi bai sani ba, tana ga akan harkar ilimi da bincike ya kamata a saka kuɗi, shi kuma yana ga a ɓangaren kawai ci da sha da kwalliya da ado ya kamata a saka kuɗi. Saboda haka sai kaga kullum suna samun cikas. Shi yana ga tana ga akai yara ƙwararriyar makaranta, makaranta mai tsada ko makaranta mai ilimi a kashe musu kuɗi, shi kuma yana ga a tara kuɗin nan a ƙaton gida a sai manyan motoci ya fi muhimmanci da aje a kashe kuɗi akan ilimi. Ko kuma shi yana ƙoƙarin ilimi ta kuma bata damu da ilimi ba, shi ya san darajar ilimi, ko kuma ta dinga ganin ana shiga haƙƙinta saboda ɓata lokaci da ake wajen bincike da wajen research da kuma tafiye-tafiye na neman ilimi ko bayar da ilimi, ko kuma ita ta dinga ganin haka. Sai ka ga cewa ana ta samun matsala saboda kowa bai san kima abin da kowa yake yi ba. Ita tana ga cewa rayuwa ba za ta yi kawai kullum a ta ɗaukar littafi, kullum a ta karatu, a ta karance-karance, a ta rubuce-rubuce, a ta research. Ita bata san amfanin wannan abu ba, kawai tana ga haƙƙinta ma ake shiga, tana ga ma cutar ta ake yi. Haka shi ma kuma in ya samu mai irin wannan ra'ayin, to wannan yakan kawo cikas da matsaloli a cikin mu'amala. Dalili na bakwai, rashin binciken halin miji ko halin mace kafin aure. Wannan bincike da muke cewa a yi, a tattambayi jama'a, a samu cikakken rahoto, wanda kuma amana ne kai idan an tambaye ka, ka faɗi abin da ka shina na gaskiya, ba sharri, ba ƙarya, ba inke, ba wai ba inke. Hakan ita ma an tambaya game da ita a yi. To yanzu saboda gaggawar da ake ta yi da kuma ganin cewa mata sun yawa, kada mutum ya zo tsaya ana bincike a kansa ya ce ya fasa, ko kuma ita ma tsaya ana bincike a kanta ce ta fasa. Saboda haka sai ake gaggawa a yi saboda kada. To wannan gaggawa da rashin bincike da rashin bibiya yana cin abubuwan da kuma daga baya sai wani hali ya bayyana. Kamar yadda wata ta tambaye mu ranan cewa ta tar mijinta yana shan shisha, yana shan wiwi, yana shan giya, yana kaza, yana kaza. Ta faɗi laifuka da yawa da yake aikatawa wanda da duk bata san da su ba sai bayan an yi aure. Da kuma gashi tafiya ta yi nisa, ba za ka ce a rabu ba, kuma ba za ka ce a zauna ba, kuma ba abu ne da za ka ce wa mutum je ka bari ba. Wataƙila ya zame masa jiki, ya zame masa al'ada, ya saba. Rabuwa da abin da mutum ya saba kuma yana da wahala. Wannan shine dalili na wato takwas, rashin binciken halin miji kafin aure ko rashin binciken halin mace kafin aure. Kowanne idan ba a bincika ba zai iya zama matsala, wanda shine na bakwai da na takwas. Ta ɓangaren namiji ba a yi bincike ba, ta ɓangaren mace ba a yi bincike ba. To rashin bincikawar, cewa ɗan ba da lokaci iyayenta su sa a yi bincike na ƙwaf. Wani sai ce to dan na zo neman aure sai a tsaya na wani bincike na kai na ma fasa. Ko kuma su ma suka ji an turo unguwa ana bincika ina ƙawayenta, ina abokanta, ina take makaranta, a ina take zaune, ya ta taso, ya rayuwarta take, yaya ta ɗauki rayuwa da zafi ko da sanyi ko da wa tana da wasu samarin ko tana da kaza. In suka ga an matsa musu sai su ce to ai wannan mutumin ya fiye bincike, mu kawai amma fasa abin. To kaga wannan kuma bincike yana da muhimmanci musamman akan harka aure, tunda abu ne da za a je a zauna da nufin zama na dindindin. Duk wani abu da za a iya fitowa daga baya zai zama matsala, ya kamata a ce a warware shi. To sannan akwai dalili na tara, shine matsalar iyayen miji. Wasu iyayen mijin suna da matsala. Matsalar su shine wataƙila ba sa son ɗansu ya aure yanzu, so suke sai ya gina gida, sai ya yi mota.
Wasu ma ba sa son ma ya auren kwata-kwata saboda suna ga kamar yadda wani ya ce babarsa ta ce kai ya aure. Yace saboda me? Baba ta ce saboda yanzu kai kuɗin da kake samu kana taimaka min, to in kai aure yanzu matarka ce kuma za ta dinga karɓe kuɗin. Da tana ga cewa kamar an yi aure an mata kishiya ne, saboda kuɗin da za a dinga bata yanzu kuma za a rage a dinga ba waccan. To haka nan zai zaka ga matsaloli suna tasowa iri-iri, haka ga mutum yana nema yau babansa tawaye, ko kuma ka ga mace tana so ta yi mijinta tawaye. Kamar yadda wani yaro daga ƙasar waje ya bugo cewa ya tafi wata ƙasa karatu, kuma ya haɗu da wata ita ma ta zo karatu, kuma sun daidaita, sun sanar da iyayensu, kuma iyayen sun ce su ba za su yarda aure ba. Shi kuma yana ga yin auren shine maslaha gare shi da ita, saboda yanayin kansu a inda suka samu ƙasa. Tunda za ka ɗauki ƴarka ka cilla ta waje, ka ɗauki shi ma ɗauki ɗansa ya cilla waje, ba kuka haɗa su ba, a can suka haɗu wajen da kuka ciccilla su ɗin nan, ba dangin iya ba dangin baba. To kuma sun haɗu sun ce suna son juna za su yi aure, kuma ku ce ba za su yi aure ba. To kuma abin da ba aure ba kuma zai iya biyo baya, kuma wanda ba za ku iya tarewa ba, tunda ba tare kuke da su ba. To kaga irin wannan matsalar ana samun matsaloli iri-iri wanda in ka duba za ka ga iyaye suka haifar da ita, ko mazan ko matan, ko daga ɓangaren sa ko daga ɓangaren ta. To da haka shi yasa muka fara da matsalan iyayen miji, wanda su suka fi kafewa wata rana akan wasu abubuwa, suna ga cewa ba za su bari a yi aure ba, ko kuma ba irin wannan za a aura ba, ko kuma suna ga shekarun bai kai ba, ko lokaci bai kai ba, ko matsayinsa bai kai ba, ko kuma zai auri wannan ba, suna ga ai shi ya zai auri bazawara, ko kuma shi ya zai auri ƴar kabila kaza ko ƴar yare kaza. Ma'ana dai zaka ga da zaka tambayi mijin zai je ce maka matsalar ta iyayena ne. To irin wannan matsala a kauce mata. Ita ma kuma in an bata ta burin ƙasa tana kawo aure cikas. Sannan akwai na 10, matsalar iyayen ita kanta matar da za a aura ɗin. Wata ran za ga matsalar daga iyayenta ne. Shi mijin bai da matsala, ya shirya da iyayensa, ya shirya aure, an yi bincike a kansa, an gama komai. Ita ma kuma iyayenta sai kaga su ma sun ce ba za ta yi ka ba sai ta gama karatu, ko sai ta kai shekara kaza, ko sai an aurar da kanwata, ko sai an aurar da yata, ko sai an haɗa su da wani, ko sai an kai shekara kaza, ko kuma sai irin mutum kaza. Su ba za su ba mutumin da yake sai wanda ya kai matsayi kaza, ko wanda ya kai level kaza, ko wanda ya mallaki kaza. To irin waɗannan abubuwa sai kaga su kuma yara sun je sun saba a waje, sun shaƙu da juna, kuma an zo an sa wani sharaɗi, to sai ga wannan sharaɗin ya sa su iyaye suna kallo za a yi musu tawaye, ko kuma a zo a yi auren ka ga babu daɗi. Wani ma hacca suke a ba su dama su tafi kotu a ɗaura musu aure ba tare da izinin iyayensu ba, saboda sun fahimci iyayen kamar wato ba sa son auren. To na 11 shine matsalar dangin miji. Akwai lokacin da dangin miji su ne mai matsala. An je an auro muku wata, an ɗauko an kawo muku ita cikinku. Maimakon ku ɗauke ta ‘ya, ‘yar uwa, dangi, sai kaga an maida ita bare. Tana shan wahala a hannun dangin miji. Musamman mutum yana da dangin miji ɗin nan, wato akwai mata a ciki, da zawarawa da ‘yan mata. Kuma ana zaune guri guda. Don wani zaka ga cewa a gida ɗaya za a zauna, ga babansa, ga babarsa, ga danginsa, ga matar. Saboda haka sai kaga ita kaɗai ce bare. Komai za a kuskus sai a koma gefe. In ta yi magana a ce ta ƙi dangin miji, in kuma ta yi shiru a cuce ta. Shi ko miji in ya zo ya ce matarsa ce da gaskiya, a ce ya fifita matarsa akan dangi. In kuma ya ce dangi ne da gaskiya, su kuma dangin mata su ce sun ba shi amana, ya zo ya wulaƙanta. Shi za ka ga wasu ma in za a aure sun tambaya, gaskiya an dai da babarka za ka haɗa ni ko da danginka za ka haɗa ni, to gaskiya ni ba zan zauna da su ba. Ba wajen ana ƙin su ba, saboda abubuwan da ke biyo baya na kusan mulkin mallaka da ake yi wa wasu mata idan sun samu kansu a irin wannan lokaci. Saboda haka dangin miji ku daina tsoma baki in ba alheri za ku yi ba a cikin harkar miji. Haka na 12, dangin mace. Wata ran dangin matan ne su cika maka gida kullum, su dinga ɗebo maka gayya na mutum 20 su cinye maka abinci ba tare da an gayyace su walima ko an gayyace su komai ba. Kullum su cika maka gida har ka gaji da su, kuma zo su ta kawo maka gulma. Kai nesa da ita su ce an yi nesa da ƴan uwansa, ka zo kusa da su kuma su dinga cika ma gida, ana ɗiban gulma, a ɗauko magana gidanka a kawo ɗauki ta gidanka a waje. Kullum ka ga sun kawo maka matsala, taɓa su a ce ba ka son dangin matarka su zo gidanka, wasu su lalata ma kaya, su hure maka kunnen mace, su haifar maka da matsaloli, su maka kaza. Sai ka ga cewa babban matsalar ka shine ba matar bace, danginta ne. Ba su da nutsuwa, ba su da kamun kai, ba su da haƙuri, ba su da zira cire bakinsu da harkokinsu daga cikin harkokinka da matarka. To wannan shi ma sai ya zama babban matsala ce za ta iya kawo cikas, ko ta kawo rashin fahimta, ko kuma ta kawo rashin jin daɗi, ko kuma rashin nutsuwa, Ko kuma wata ran har ta kai ga mutuwa aure ko lalacewarsa. Haka waɗannan matsaloli guda huɗu, matsalar iyayen miji, matsalar iyayen mata, matsalar dangin miji da matsalar dangin mata, kullum yana ci abubuwan da ake yawan tattauna. Wani sai ka ga yana tsauka aure, yana jin daɗin zama da matarsa, sai babansa ya fito ya ce sai ya sake ta, ko babarsa ta ce sai an sake ta, ko kuma ya zo ya haɗa su gida ɗaya kamar kishiya. Shi yasa wasu matan ma suke kiran uwa virus ko COVID-19 ko COVID 2020. COVID 2020, baba ka amai da ita COVID-19, ta tsallake 19 mata kuma 2020, ko kuma a ce ta zama corona, a ce yana da corona, ma'ana yana da uwa kenan. To ke uwa hakin zama an mai da ke corona ko an mai da ke virus, ko kuma ana ganin ke ce cikas, to me zafi? Ki ja bakin ki koma gefe, in an nemi shawarar ki ki bayar, amma kar ki dinga tadakkuli, shishigi a cikin harkokin yaran zamanin nan. Ba irin naku na da ba ne da uwa za ta zo ta yi wa mace faɗa ta, kuma da an yi auren ma ai ɗauko mace ake gaba ɗaya a danƙa wa uwa a ce ga amana. Ba ma mijin ake kaiwa ba, uwa uwarsa ake kaiwa ta zama amana a hannunsa. Amma yanzu duk waɗannan abubuwan sun canza, lokaci ya wuce, dole a dinga lura da yadda zamani yake tafiya da irin canje-canjen da aka samu na tarbiyya da waɗannan abubuwa na zamani da suka zo. Saboda haka uwa ta dinga ja da baya cikin harkoki in dai ba shawara za ta bayar ba, ko ma ba kasafai ake so mutum ya zauna gida ɗaya da matarsa da babarsa ba, saboda kada reni ko faɗa ya dinga shiga tsakanin mutum da shi da mahaifiyarsa. Kuma ka zo ka tara wata mahaifiyar taka ce ba ta da gaskiya, ka goyi bayan matarka ta ɗora hannu aka ta ce ina lana raji'una, ya ci mutunci na akan matarsa. Kuma kana kallo wata rana matarka ce ba ta gaskiya, kai mata faɗa, ita kuma ta ce ai mahaifiyarka ta mata kaza. To mahaifiya ba abokiyar gaba bace, ba abokiyar rigima bace, ba kishiya bace, ba yar adawa bace, ba maƙiya bace. Saboda haka ya kamata a gyara waɗannan abubuwa idan ana son aure ya ɗore kuma ya samu albarka. Duk ɓangaren dangin miji da dangin mata yanzu za su zo su lalata abu. In mace ta yi magana sai su ce ai kayan ɗan uwansu ne, gidansu ne, ba wanda ya sai hana su su shigo. In kuma ta faɗa masa an yi ba daidai ba, su ce ya faɗa, su ce matarsa ta haɗa shi faɗa da ƴan uwansa. In kuma ta yi shiru, shi kuma ya zo ya ta mata faɗa cewa me yasa ta bari akai kaza. To wasu saka ga suna haggadara suke wajen shiga gidan ɗan uwansu, ko kuma danginka su zo sa, musamman ga wanda yake da mace fiye da ɗaya, sai wasu su ɗauki wata a ɓangare su mai da ita mowa, wata su mai da ita bora. Saboda haka sai ka ga cewa ana ta haifar maka da matsaloli, kuma ka rasa yadda zaka ka taka musu birki. A kafa maka jam'iyyu a gida iri-iri, a rarraba maka kan iyali, a ci shigo maka da fitinu iri-iri, wanda kuma mafi yawa an fi samun su daga dangin miji ko dangin mata ko kuma makamantan haka. Ko a dinga maka gori ma ana nuna maka isa, musamman ka auri yar da ake ganin tafi ƙarfinka, a dinga maka gori in ka ba da doka a hana ta tabi, ko kuma a zo a dinga kawo maka matsalolin fice-fice da tafiye-tafiye da abubuwa, komai a ce ke ba kya shiga cikin me, ko a dinga zuga mace ta yi zaman aure, ta yi biyayya, ta yi ladabi, ke ba a ganin ki, ke kin rame, ke kin bushe, ke a tamfa da yake saba irin ta kowa bace, ke an mai da ke baya, ke kin yi kaza, kin yi kaza. Sai ka ga mace duk sanda ta je biki ko ta je suna ko ta je wani taro, in ta dawo sai ka ga fuskarta ta canza, saboda ta gamu da masu zuga sun gayo mata maganganu waɗanda za su zo su ƙara rikita gidan miji da sauransu. In mutum ya hana fita kuma a ce hana zumunta, in kuma ya bari aka fita, a je a ƙunso masa wata guba, a zo a fesa masa a gida, a kawo masa matsaloli da tashin hankali da makamantansu. Haka shi yasa muke ba da shawara akan a dinga taka tsantsan, ba wai a daina harka ko a daina hulɗa ko a daina mu'amala ba, a'a, a dinga yin mu'amala akan ƙa'idoji na musulunci. La darara wa la dirara, man darra darra Allahu bi wa man shaqqa shaqqa Allahu alaihi. Ba cuta ba cutarwa, wanda ya cutar sai ya ga sakamakon cuta, wanda ya tsananta sai ya ga sakamakon tsanantawa. Muna fata Allah ya kyautata zamantakewa da dangantaka tsakanin iyali, ya kawo zaman lafiya da albarka da kuma ɗorewar aure a cikin jin daɗi da kuma haƙuri da matsaloli. Wassalamu alaikum.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.